Na yi fina-finai da dama, sannan kuma babu fim ɗin da na yi shi da tunanin cewa ba zai tafi ba. A babu abin da zan iya cewa face in yi godiya ga Allah da ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda wannan opportunity ɗin zai zo mawa. So alhamdulillah.
Kin yi fina-finai da dama, sai gashi Allah ya ɗaukaka wannan. Menene wanda zaki iya kallo a cikin nake tunanin cewa saboda shi watakila fim ɗin ya samu wannan ɗaukakar da ya samu?
Eh to, ka san kamar yadda ake cewa komai lokaci ne. Na yi fina-finai da dama, sannan kuma babu fim ɗin da na yi shi da tunanin cewa ba zai tafi ba. But Allah yana da nashi plans ɗin, wannan ya tafi, wannan ya tsaya medium, daga baya shi ma ya tafi. We just wait for time. God's timing is what we're just waiting for, and that's what is happening. So Wata Shida is doing well saboda lokacin da Allah ya ce mai zai tafi kenan. So more projects will also do the same, insha Allah.
Kina ganin cewar akwai wani bambanci da kika samu musamman na aiki kamar darakta ɗin da sauran daraktoci da kike aiki da su da ke ganin watakila ya ɗan fito daban?
Ito, zan iya cewa gabaki ɗaya directors da na aiki da su, they are very good, but when it comes to Wata Shida, I feel like Zara is more of Fatima. Yeah, it's more of Fatima because I don't know, don't Yawa, kamar dai ni ce, I don't have to do extra.
Kamar dai ke ce kawai.
So zan iya cewa an ɗan samu bambancin character, but when it comes to yadda directors suke magana da jarumai, especially shi ma ɗan Hausawa, he did very good. He's someone that idan ka ɗan yi kuskure ba zai embarrass ka publicly ba, he comes to you and talks to you, and that is it. Kuma he listens and respects an artist's opinion. Yeah.
Me masu kallon ki da masoyan ki za su expecting a Wata Shida, especially to the end of this season?
I don't want to be a spoiler, kamar kullum ba ku ci gaba da bibiyan Wata Shida.
Alright, thank